الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake nuna mana aran mana numfashi, za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya. To da yake mafi yawan mutanenmu yau an yi azumi na Muharram. Allah haɗa mu a cikin lada. Wanda suka samu damar yin azumi, Allah ya tabbatar da kankaran zunubin da sallama ya magana kusan shekara 2. Ina ga za mu tashi a babun ziyadatul imani wa nuksanihi. Anan za mu tashi? To za mu tashi a babi na 34 wanda yake magana akan ziyadatul imani wa nuksanihi, ƙarin imani sannan kuma da tawayan imani. Ma'ana imani yana ƙaruwa dai da ƙaruwan aiki, yana raguwa da raguwan aiki. Tawayan imani ba shi yake nuna mutum ya fita musulunci ba. Wa qaulullahi ta'ala, kamar yadda faɗi Allah maɗaukakin sarki yake faɗa, wa zidnahum hudan. Ubangiji ce mun ƙara musu hudan, shiriya, amma shiriya ta imani. Shi ne kwanakin ba kuma ta muyi bayani akan maganan guda yana zuwa, wani lokaci yana zuwa shiriya, wani lokaci yana zuwa kira ga hanyar Allah maɗaukakin sarki. Kamar likulli qaumin had. Wannan malai suka ce yana magana ne akan da'awa. Kowace al'umma hadin suna da wanda yake kiran su ɗora su akan shirya. Wannan wazidnahum hudan, Allah ya ce mun ƙara musu hudan, ma'ana shirya, ma'ana mun ƙara musu imani saboda aiki da suke yi. Ma'ana duk da kai aiki na gari, to Allah zai ƙara maka shiriya ta imani. Shi na ce wa yazdadal ladina amanu imana. Allah ya ce wanda suka yi imani mukan daɗa musu imani na aiki. Ma'ana imani na farko shine wanda ya da kalmar shahada, sannan yana musunci yadda ya dace, to duk aikin da ya yi daɗi ne na ƙarin imani a gare shi. Wa qala ta'ala, Ubangiji yake faɗa, al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ɗin nan na cika muku addinin ku, ma'ana na cika muku sharɗan naku wanda zai ƙara muku imanin ku ya daɗu. Ma'ana na cika muku yau ɗin nan addinin ku, ma'ana imanin ku ya cika, duk abin da ake buƙatar cika cikin imanin musulunci an riga an gama shi. Shi ne malai suka ce fa idza taraka shay'an min al-kamal fa huwa naqis. Idan mutum ya bar wani abu na cika cikin imani, to za a ce imaninsa ya samu nakasa. Amma dole ne a samu ya tsaye da abu guda biyar, kamar shaida babu wani bautar gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, sai da sallah da zakka da aiki haji, duka wannan sai ya tabbatar. To wannan kenan. Idan aka tabbatar da wannan, to lallai an samu foundation na farko. To wannan kenan. To amma idan mutum ya bar wani abu na kamal, to ana cewa wannan ya samu naƙasa ne, tawaya ne cikin imaninsa. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن شعيرة من خير، ويخرج من النار من قال لا إله إلا الله في قلبه وزن برة من خير، يخرج من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن ذرة من خير.
قال أبو عبد الله قال أبان حدثنا قتادة حدثنا أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم من إيمان مكان من خير. Yace hadisi daga Anas ibn Malikin, yace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala yace yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah. Yace zai fita daga wuta duk wanda ya furta la ilaha illallah, sannan wa fi qalbihi, a cikin zuciyarsa an samu waznu sha'iratin, daidai gwargwadon abun da zai auna, abun da zai yi daidai da sha'iratin, ɗan ƙaramin ƙwayan alkama. Don sha'ir dangi ne na alkama, asalin sha'ir dangi ne na alkama. To za ka ga alkaman yana nan hawa-hawa kamar wake. Kaga waken nan yana nan dangi-dangi ne, akwai jan wake, akwai waken suya, to dukansu, amma duka ana kiransu wake, amma kowanne da sunansa. To haka nan shi ma alkama, suka ce sha'ir dangin alkama ne. To idan ka duba kuma ƙwayar shinkafa ba ta kai ta sha'ir ɗin ba. To shi yasa aka kwatanta wannan. Ma'ana duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, a cikin zuciyarsa kuma aka samu alkhairi abunda zai yi daidai ƙwayar ta sha'ir aka samu. Sai kenan wannan yake nuna mana min khairin aka faɗa. Dama foundation ake buƙata, la ilaha illallah shine foundation, amma in akwai aiki alkhairi ko kaɗan, to shikenan. Ku duba hadisi mutumin Bani Isra'ila wanda yake ba mutane bashi, amma yana gawa yaronsa, duk wanda kuka je kuka samu bashi da abun da zai biya, ku yafe masa. Hadisin Bani Isra'ila da ya rasu a Majaz, manzon yake ba da labari, aka gwada bai da wani abu na alkhairi in ba wannan ba. To Allah ya ce ya yafe masa saboda wannan ɗabi'ar tasa, amma fa a foundation lalle ya san Allah. To irin wannan alkhairi ne ake magana a kansa, ba za ka dawwama wuta ba ko da ya shiga wuta, inda akwai irin wannan alkhairi a cikin zuciyarsa, to zai fita daga cikin wuta. Sai ce wa yakhruju minan nari, zai fita daga wuta, man qala la ilaha illallah fi qalbi waznu burratin min khairin, wanda akwai misalin abunda zai auna burratin na alkhairi, misali abunda yake misali ƙwayar dawa, don burra da zurra an samu saɓani a kansa. Burratin asalin ƙwaya wanda ya kama da iri ƙwayar dawa, kamar yadda za mu duba a ɗayan hadisi na gaba, don akwai burratul Misra. Sannan mu kuma a nan mutum zai iya fasar daidai gwargwadon irin na ƙwayar dawa, a ya fasarta shi a wannan. Inda akwai alkhairi ta wannan mutum ba zai shiga wuta ba, zai fita wuta, ba zai dawwama a cikin ta ba. Yace wa yakhruju minan nari, zai fita daga cikin wuta, man qala la ilaha illallah fi qalbi waznu zurratin min khairin, zai fita daga wuta wanda akwai misalin daidai ƙwayar zurra, asali shine ƙwayar dawa kenan, shine zarratin, ƙwayar komayya dai, ba zai dawama a wuta ba. Ma'ana kenan ka kenan ana nuna mana inda akwai alkhairi komai kankancinsa a cikin jikin mutum, wannan mutum ko ya shiga wuta ba zai dawama a wuta ba. Wani lokaci kuma idan mutum yana da wannan din, wutan ma ba zai shige ta ba. Amma abin da ake buƙata da mutum a farko, kalmar shahadarsa, cika cikin musulunci guda biyar nan, ya tabbata yana yin su. Idan kana yin su, to in kana da alkhairi gwargwadon ƙwayar zarra, to ba za ka damu a cikin wuta ba. To wani kuma ba zai shiga wutan ba ma gaba ɗaya. To Allah ya sa mu dace. حدثنا حسن بن صباح سمع جعفر بن عون حدثنا أبو العميس أخبرنا قيس بن مسلم عن طارق بن شهاب عن عمر بن الخطاب أن رجلا من اليهود قال له: يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم تقرؤونها لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: أي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال عمر: قد عرفنا ذلك اليوم ومكان الذي نزل فيه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم بعرفة يوم الجمعة. Hadisi na Tariq ibn Shihab daga Umar ibn Khattab ya ce anna rajulan min al-yahudi, lalle wani mutum daga cikin Yahudawa, wasu suka ce Ka'bul Ahbar ne kafin ya musulunta.
A babi na ruwayan hadisi, malamai suka ce ya halatta a karɓi hadisin mutum kafiri ne, mu ɗauko akalla yana da hadisai guda 10, sai ya musulunta. Malamai suka ce an yadda a karɓi hadisinsa ko ba yadda ba? Suka ce an yadda, in dai har ya shiga babu wani kauce-kauce, an yadda za a karɓi karatun hadisi wanda ya zamanto kafiri, amma sai ya musulunta ba. Amma in bai musulunta ba, ya ce ya ji annabi ya faɗi kaza, na kuma suka ce akwai bincike a kansa. In aka yi bincike aka tabbatar, to a karɓa. Amma sharaɗi da farko ka babban abin da ake buƙata zama yana cikin musulunci. To shine ya ce, sai ce masa, ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, ayatun fi kitabikum, akwai wata aya a cikin littafinku, taqra'unaha, kuna karanta ta, law alaina ma'shar yahudi, da a gare mu ne mu mutanen Yahudu aka sauka da wannan ayan, lattakhazna dhalika al-yawma, da za mu rigi wannan ranan idan, wato ranan murna ne. Idan ranan murna ne, ma'ana kowane shekara sai sun yi murna. Abin da ake nufi da idi, abin da yake maimaituwa ne, abin da kowane shekara sai an yi shi. To da sun mai da wannan ranan su ranan murnan su ne. Sai Umar yake ce masa, ayyu ayatin, wace aya ce? Kala, ya ce shine wannan ayan, al yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku, na cika muku shari'o'in ku. Sannan wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan kuma na cika muku wato ni'imata, duk ni'man da ake buƙata ta kare a musulunci. Sannan kuma wa raditu lakum islam dinan, sannan kuma na yardar muku addinin musulunci shine addini. To shine wannan yake gaya wa Umar, da su ne da sun riƙe wannan ranan, ranan murna ne, ranan idi. Kala Umar, sai yake ce masa, qad arafna zalika al-yawma, yake mun san wannan ranan, wa makanan alladhi nazalat, sannan mun san gunda aka sauka da wannan ayan, fihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa qa'ibun an sallama, alhali yana tsaye bi arfatin, Arfa, ranar juma'a, ma'ana ranar juma'a aka sauka da wannan ayar. To abin da za mu gane ana dama annabi ya gaya mana shi ranar juma'a tankar yana nan kamar ranar idi ne. Kaga idin masakin kenan. To kaga kuma wannan ayan ta sauko da ranar juma'a, ka kuma mu kuma juma'a a sai kowane sati muna juma'a. To ka kenan ya nuna mana a sai su da suke buri, to mu kan kullum muna cikin wannan idin, don kowane juma'a sai an yi shi. Wannan kenan yake nuna mana wannan kuma ya kawo shi ne a babi na imani da yadda da irin sha da Allah sarki ya cika mana akai. Sai babun az-zakatu min al-islam, babu da ke magana akan zakka yana daga cikin musulunci, ma'ana ba da zakka yana daga cikin musulunci. Shi yasa wasu sahabbai suke gani wanda ya bar zakka ana iya shi ma a yaƙe shi wanda ya bar zakka. Wasu daga cikin sahabbai sun ga ari wannan. Qauluhu ta'ala, yake cewa ma umiru illa liya'budullaha, ya ce ba umurce su ba face su wato su kada ta Allah madaukakin sarki, ma'ana Yahudu a Taura da Injila da Nasarawa, ba wurin sai dai su kada ta Allah daukakin sarki. Sannan kuma mukhlisina lahu ɗin, su tsarkake masa addinin sai fita tsantsa, babu wani shirka ba tarayya. Hunafa, addini da ta karkata ta bar duk wani addini, ko kuma addini miƙaƙƙiya, don hunafa'a ko addinin ta karkata ta bar wasu sauran addinai gaba ɗaya sai a bita, ko kuma hunafa addini miƙaƙƙiya tana nan kan hanya daidai yadda ake buƙata. Sannan wa yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Allah ya ce wa zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayya. To ga kenan a ce zakka yana daga cikin musulunci, ma'ana zakka yana daga cikin cika cikin Islam, zakka yana daga cikin mai daga cikin imani. Kaga nan ma kawo daga cikin mai cikin rukunin imani, muna kitabul imani ne, ma'ana zakka yana ɗaya daga cikin rukunin musulunci, yana daga cikin rukunai na cika cikin imani. Shine kamar yadda na gaya mana, wasu suna ganin wanda ya bar zakka ana iya yakansa sai yayi wannan zakkar, saboda musuluncinsa bai kammalu yadda ake buƙata ba. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك، مالك بن أنس، عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من آل نجد ثائر رأس نسمع دوي صوته.
ولا نفقه ما يقول حتى دنا فإذا هو يسأل عن الإسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس صلوات في اليوم وليلة. فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر له صلى الله عليه وسلم الزكاة. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. فقال صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق. Hadisi na shi an ammi Abi Suhailin ibn Malikin, babba na shi Malik ibn Anasin. Sannan ya karɓo abi daga babansa, an cewa shi sami'a ya ji Talhata ibn Ubaidullahi ya gulu yana cewa, ja'a rajulun, wani ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce Dimam ibn Salaban, wasu suka ce, wasu suka ce ba shi ba ne, amma an fi tafiya akan shi din ne. Min ali Najdin, ya zo daga cikin mutanen Najadu. Najadun nan gare daga Tihama zuwa Iraki ne, wani gari ne. Amma sa'iru rasi, wato mai birkitaccen gashi, ma'ana gashi sai nan a cunkushe, ko aski ma bai yi ba, sannan kuma bai tsefe gashin kai din ba. Suka ce da ya zo, nasma'u, muna ji, dawiya sautihi, tafiyan dawiya sauti, wato ɗaguwan muryarsa, dawiya sautihi, muna jin ɗaguwan muryarsa, amma wala nafqahu ma yaqulu, ba ma fahimtar abin da yake faɗa. Hatta dana, sai da ya kusa. Fa idza huwa yasalu an islam, sai gashi nan yana tambayan game da musulunci, ma'ana yana zuwa yana tambaya, yana zuwa yana tambaya, hatta dana, sai da ya kusa tun mutukun ya zo. Da ya zo sai muka fahimci lalle shi ɗin nan, fa idza huwa, shi yasalu, yana tambaya ne game da musulunci. Sai manzo Allah yake ce masa, musulunci kam khamsu salawatin, salloli guda biyar, fil yawmi wa lailatin, a yini da dare, salloli guda biyar ake buƙata a yi. Fakala, sai ce, hal alayya ghairuha, shin akwai wani banda wannan? Kala, ya ce, la, illa an tadawwa, sai dai in zaka yi ƙari, in zaka biya ka yi ƙari, ma'ana in kai sallan farilla sai ka ƙara. Faka manzo Allah yake cewa siyamu Ramadana, akwai azumin watan Ramadana. Kala, ya ce, hal alayya ghairu, shin akwai wani banda wannan? Kala, ya ce, la, illa an tadawwa, sai dai in zaka ƙara. Kala wa zakka, masala sai ambata masa azzakata, game da ba da zakka. Da muna babi da ke magana azzakatu min al-islam ne. Kala, ya ce, hal alayya ghairuha, shin akwai wani banda wannan? Kala, ya ce, la, illa an tadawwa, sai dai in zaka ƙara. Kala, ya ce, fa adbara rajul, sai mutum din ya juya ya ba da baya, wa huwa yaqulu, yana cewa, wallahi na rada da Allah, la azidu ala hadha wala anqus, bazan ƙara ba, bazan rage ba. Manzo yake cewa aflaha in sadaka, ya rabauta in sadaka, amma in yayi gaskiya fa. Kaga Annabi sallama ya kawo da in sharɗiya, ma'ana sharadi sai ya cika yadda ake buƙata. Ina fata ana ganewa. Wannan shi yake nuna mana idan mutum ya yi sallan farilla, da son samu ya yi nafilan, don cewa in yayi gaskiya, yanzu har kai in ka tabbatar za ka yi, ba za ka rage ba, za ka ba da haƙoƙin sallah yadda ya dace, haƙoƙin azumi ka ba da yadda ya dace, haƙoƙin zakka ba da yadda ya dace. To in har kai haka, to lalle ka rabauta. Amma in ka tabbatar yanzu kamar irin sallolin da muka, sallolin yar buhu da muka yi a yanzu nan, a ce mutum ba zai ƙara da nafila ba, akwai abun dubawa. Komai wannan ana buƙatan komai ya cika daidai yadda ake buƙata, ka san su bai da waje. Ka gani? To in ka san wannan, to wannan shine masala ke cewa ka rabauta. Idan kuka duba hadisai da dama sun zo, wadda idan aka duba sallan mutum fa, mala'iku za su ce, za su tambayi Allah fa, ce to yau ya Ubangiji, ya yi sallah, amma sallan fa akwai ɗan coge, bata cika yadda ake buƙata ba. An ce Allah zai tambaye shi, shin yana da nafila? In suka ce eh, a ce to a ɗauko sai a ƙara a gera maka sallar naka ta farilla. Ya idan baka yi shi ba fa? To haka, to wannan dogaro da wannan sai in zaka shiga sharaɗi yadda ake buƙata. Sannan ko abin da zaka duba ka sai ka duba annabi yana nafila ko baya nafila, shine abun dubawa yanzu. Kaga yanzu wannan ya ga inda ya tsaya, to sai ka duba Annabi shi kuma yayi in yayi sallah tashi kawai yake, baya nafila? Ko da yana nafila, amma yana nafila a gidansa ko? To haka don Allah matasa, mu mai da hankalin mu kan wannan ibadar. Duk sanda muka yi sallah mu tashi mu yi nafila raka'a biyu. Duk sanda muka yi sallah mu yi nafila raka'a biyu. Akwai rananta, akwai ranar da zaka buƙaci wannan nafilan kuma ba za ka same ta ba. To Allah ya samu dace. To wannan ke. Sai babu na gaba, ittiba'ul janaiz min al-iman. Bin jana'iza yana daga cikin imani. Ma'ana idan mutum ya mutu a bi shi, to yana daga cikin imani. Ba kuma cewa wanda bai bi jana'iza bai da imani ba. Shi din farbul kifaya ne. Idan wasu suka je sun ɗauko wa wasu, to shine kenan. To wanda ya je din yana daga cikin imani. حدثنا أحمد بن عبد الله بن علي المنجوفي قال حدثنا روح قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين، كل قيراط مثل أحد، ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. An karbo hadisi daga shi Aufu, kar ku ɗauko ku ce Aufu ibn Malik fa, Aufu ibn Abi Abdullahi ne, don Aufu ɗin suna nan da yawa. To kaga wannan Aufun nan tabi'i ne, sannan daga Hasan kuma Hasanul Basri ne. To shi yasa zan yi bayani haddasana Aufu. Kaga wani ya saba da Aufu ibn Malik, to wannan Aufu ibn Abdullahi ne. Sannan sai anil Hasan, Hasan kuma shine Hasanul Basri. Wannan kenan. Yace an Abi Hurairah, man sallama yake cewa manittaba janazata muslimin, duk wanda ya bi gawan mutum musulmi, duk wanda ya bi gawan mutum musulmi imanan wa ihtisaban, imani sannan kuma da neman isuwa da lada, wa kana ma'ahu, yana tare da wannan gawar, hatta yusalla alaiha, har aka yi sallah akan wannan gawar, sannan wa yufragu min dafniha, sannan kuma a gama daga binne ta. Yufragu dama karkaɗe abu ne, farag gamawa ne. To shi yasa ba za ka ce yufragu har sun gama karkaɗewa, a gamawa za ka tafi a nan. Don kullum muna magana akan wasu kalmomi, don suka zo ba a iya ka ɗauko su ka ce za su tafi akan yadda ake buƙata. Ka ce hatta yufragu min dafniha, har sai sun gama. Dama asalin ka karkaɗe abu ne gaba ɗaya, babu komai a ciki, sai a ce faragtu min kaza, to shine kenan. To har sai an gama daga binne wannan gawar, summa yarji'u min al-ajri, fa innahu, cewa shi yarji'u min al-ajri, zai koma da lada ne, bi qirataini, da taru guda biyu, kullu qiratin, kowace taru, misla Uhud, ya kai dutsen Uhudu. Asalin qurdu taru ne ake nufi da Larabci, amma asalin wannan, asalin sa guda ba yaren Larabci ba ne. Don dama akwai wasu kalmomi da kuke gani a cikin Qur'ani da hadisai, duk gaba ɗaya ana amfani da su ne saboda nuna balaga ta isa na mu'jizan Qur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar irin su jahannama, duk ba abun nan ba ne, ba Larabci ba ne. Inna jahannama kanat mirsada, duk wannan ba Larabci ba ne, yaren Suryan ne. Aka yi amfani da harshe kusan 55 a cikin Qur'ani saboda nuna wa Larabawa shi Qur'ani shamil ne, ya tara duk abin da ake buƙata. Sannan kuma aka amfani da mutane da suke wannan gurin, kowa zai ji yarensa ya shiga ciki, dukkan su kowa yarensa ya shiga ciki, kaga babu wani gardama. Ya ce wa man salla alaiha, sannan kuma duk wanda ya salla alaiha a gawa, summa raja'a, sannan ya dawo, qabla an tudfana, kafin a binne ta, fa inna, cewa shi yarji'u, zai dawo ne, bi qiratin, da tarun lada ɗaya. A sai kenan idan mutum ya bi har aka gama gaba ɗaya, yana da dutsen misalin da ya kai dutsen Uhudu guda biyu. Idan kuma ka je sallan ne kadai, nan ma ka zo da wannan. Akwai ruwaya na Tirmidhi wanda babu shi a nan, shi kuma wanda bai samu zuwa kwata-kwata ba amma ya je ta'aziyya, shi kuma ana gafarta masa zunubinsa ne gaba ɗaya. Yanzu tambaya ne, wanda ya bi ya je an ba shi lada guda biyu, wannan kuma ya sallace ta ne bai bi ba, ya samu ladan dutsen Uhudu ɗaya. Wannan kuma ta'aziyya ya je Amma an gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Waye fi lada a ciki? Waye fi lada a cikin su? Me hujjan ku? Ai sai aka hujja ai. Shi dai bai je ba duk sugulan nan, shi dai ya ci bursu bai je ko ina ba, amma an gafarta zunubansa gaba ɗaya, an gafarta masa. Eh, tambaya ne ai. Wannan fa lada har biyu ya samu, wannan lada ɗaya. To wannan kuwa bai je wannan gun ba, amma an gafarta masa zunubansa gaba ɗaya.
Wanda ya ranka ya kawo ya je ya so.
Na?
Wanda ya ranka ya yi sallah sannan kuma sai ya
Yanzu a bani amsa sai in baka naka. Eh, tukunna.
In an gafarta maka zunuban kowa ya buƙata an gafarta maka zunuban ka, magana ka kai kan ka samu sauƙi ga Ubangiji.
A'a.
Duk wancan ta yi wani ila akwai tarin zunubi kuma an baka gidaje guda biyu.
Tayu ba hujja ba ne ba ai. Eh, a ba ta magana tayu. Yanzu bari kawai kana bata lokaci. Akwai wani abun da mutane suke dubawa. Misali yanzu kaman ko falala, mutum yana yawan duba falalan abu da wani abu, amma sai mutum ya bar wani garaɓasa kuma zai wuce shi. Ina fata na ganewa. Yanzu wanda ya daga mutuwa ya yi sai ya je, suka ce wanda ya zo, kana zuwa gun gawa, zunubi ko ɗaya ba zai rage a jikinka ba. Wannan fa ina misali yanzu mutum ya yi aiki, sai ka ba shi ladan aikinsa, ɗagar aiki ya yi kyau, ka ce to na ƙara ma 10,000. To duk wannan ƙari ne kawai suka ce. Amma wanda yake zuwa yadda ka tsaya nan, yadda ka tsaya nan, daga ka tsaya kansa, da shi da kai duk ba wanda yake rabuwa da zunubi a kansa. Shi yasa yin sallan gawa yana da kyau sosai. Ruwa ya zo daban-daban daban-daban daban a kansa. Misali kamar hadisi nan, bari in ɗauko mana wani hadisi ɗaya sai mu ci gaba. Mutum ne wanda janaba ta same shi, ta same su lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da janaba nan ta same su, shikenan, shi da ya tashi sai ya yi birgama a ƙasa, ya yi birgama, ya yi birgama, sannan sai ya yi sallah. Sai ya yi sallah. To wancan shi kuma da ya tashi sai ya yi taimama, sai ya yi sallah. Sannan da suka samu ruwa, wancan ɗin sai ya yi wanka, ya sake mai da sallarsa. Wannan shi kuma ba mai da sallarsa ba. Haka ɗin, wa yake da lada? Da suka annabi ya ce wane shi ya dace da sunna, amma wancan yana da lada guda biyu. Wa ya fi lada a cikinsu? Wannan lada har guda biyu, amma wani shi kuma ya dace da sunna. Abu ɗaya ne kawai ya yi. Eh? Yawwa, yanzu ka kun fahimci inda abu yake ko? To sai wani lokaci ana duba abu, idan ka duba wani abu lokacin dama daga duba abu, in abu aka fara da shi wani abu ya zo ƙarshe, ƙarshen nan duk an ce maka an gafara zunubinsa gaba ɗaya, to sai ka duba wanda ya zo farkon nan shi kuma menene abun nan nasa, sai ka duba shi kuma ga nasa, kana zuwa gun magana ya ƙare. Kamar isin magana, irin maganar cin abinci da sa kaya, duka wannan akwai gafara zunubai a kansa. Duka fa. Kana faɗan bismillah kafin ka tura loma, duk wani abu a jikin an riga an goge maka shi. Hadisai ne ingantattu suka zo akan wannan ne. To Allah ya samu dace. Yanzu ka mun fahimta ko? To wannan kenan. A taƙaice kenan ya nuna mana duk wanda ya bi gawan mutum musulmi har aka gama binne ta, to yana da tarin lada guda biyu. Sannan kuma wannan wanda ya je kuma har aka binne bai samu abun nan, bai samu binnewa ba, iya sallah, shi kuma yana da tarin lada guda ɗaya. Sannan sai wanda ya je taziya, sai kenan zuwa taziya yana da kyau sosai. Sai babi na gaba, khawful mu'min an yahbada amalahu wa huwa la yash'ur. Ko? Yo, sai tabahu Usmanu ko? Tabahu Usman mu'adhdhin. Usman mu'adhdhin ma'ana ya bi Aufu, qala haddathana Aufun an Muhammad an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kwatankwacin wannan hadisi. Ma'ana ba bambanci da wannan ruwaya.
Akwai babin hadisi, akwai babin nawahu wa mislahu. In kaga mislahu, akwai bambancin lafazi, amma an ce maka nawahu, komi daidai da daidai ne. To wannan ke. To sai babi da ke magana akan khawful mu'min, mutum mumini ya ji tsoro an yahbada amalahu, kada aikinsa ya rushe, ya ɓaci, alhali bai sani ba. Wannan babban aiki ne. Mutum fa ya ji tsoro duk aikin da kake, malam, wallahi ka ji tsoro kar aikin din kana yi watakila yana warwarewa. Duk ibadar da kake yi, yi ƙoƙari kana killace ibadar, amma ba haka ba, wallahi mutum zai biyu babu. To shi aka kawo babin musamman, shi ma daga cikin imani fa. Wa qala Ibrahim at-Taymi, ya ce ma aradtu qawli ala amali illa khashitu an akuna mukaddaban. Yace shi ma aradtu qawli, ban taba in bijiro da magana ta ba, ala amali, akan aiki na, ba don komai ba, ina tsoro ne kada in zamanto ni ina mai yawan ƙarya ne, wataƙila aikin da nake yi ba karɓa ba, ko kuma aiki da nake yi ba haka ba ne. Shi yayi aiki na musulunci baya wawayan aikin ba, saboda yana tsoro kada mai yi magana akan aikin, aikin ya rushe. Ina fata ana ganewa. Kun ji magana? Ma'ana shi duk aikin da ya yi na musulunci, to zai killace aikin, bai mai yi magana akan aikin, watakila kamar ko zai zama to kamar riya. To kuma yana tsoro kada ya faɗi haka ya zama to shi fa yana ƙarya ne, watakila aikin din ba haka yake ba, ko kuma watakila aikin din bai yi shi daidai ba, yana tsoro. Amma mu kuma mun waye zamani da mutum zai yi aiki kaɗan sai ya ɗauki duk sauran mutane ‘yan wuta ne kawai, shi gashi nan kamar an bashi takardar aljanna a hannu. A zaman da muka waye gari da shi kenan. Yanzu haka mutum in mutum ya fahimci sunna ma kaɗan yanzu, to wallahi malam ta gaba ya ɗauko, zai ɗauki kowa kawai ɗan bidi'a ne kawai, kowa kawai ɗan wuta ne. Kaɗan fa in ya gane abu, ba yawa abu da yawa ba. To kaga irin wannan, to ya kamata mu rinka muna takaɗan da irin waɗannan abubuwa. Shi ta addini tana da faɗin gaske. Wa qala Ibn Abi Mulaikata, ya ce adraktu 30 min ashabin nabi, na riski mutane 30 ko fiye da 30 daga cikin sahabban sallallahu alaihi wasallam, kulluhum, dukansu, ya khafu nifaqa ala, suna tsoron wa kansu munafurci. Menene munafurci? Aikin da kake bai kai aiki ba, sai ka dogara da kansa, ko kuma wataƙila wannan aikin din bai kai yadda kake kaurara shi ba, sai ta wannan munafurci ne. To suka ce su suna tsoron wannan. Shine suka ce ma minkum ahadun yaqulu annahu ala imani Jibrila wa Mika'ila. Suka ce cikin su gaba ɗayan su ba a taɓa cewa wanda daga cikin su ya ga shi imaninsa ya kai na Jibrila ko na Mika'ila ba. Ma'ana imanin su yana daidai gwagwado akan yadda Allah ya ajiye su. Babu abun da ya fi muni a musulunci yanzu in ka fahimci wani abu sai ka raina mutane gaba ɗaya kaf. Kai dai ga kanan cikakke ne kai kan ahli sunna 100% kana sai ka raina kowa. Allah, wannan ba ɗabi'ar musulunci ne, sannan ba wannan ba ɗabi'ar ahli sunna ba ne. Ahli sunna ba wanda ba zai aiki da shi ba. Annabi za ku duba gidansa fa, har da Yahuda yana aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahude ƙarshen ma ba Yahuda musulunta yayi, yaron da ya zo mutuwan nan ƙarshen Annabi har yake zuwa gidansa yake duba su, saboda mai kyakkyawan ɗabi'a ne. To don Allah mu mai da ɗabi'u masu kyau wanda za su iya su taimaka mana. Wa yuskaru anil Hasan, ana ba da labari daga Hasan Basari, ya ce ma khafahu illa mu'min, ba mai tsoron munafurci, ba mai tsoron aikinsa an karɓa ko ba karɓa ba, ya ce wallahi illa mu sai da mutum mumini. Malam, duk abin da kake yi, ka roƙi Allah ya sa ya zama ta wannan aikin karɓaɓɓiya ne, shi da babban abin da ake buƙata da mutum. Kar ka raina mutum. Kwanaki na gaya mana hadisai guda biyu, wani mai ilimi da mara ilimi. Mai ilimi yana cewa mara ilimi Allah ba zai gafarta masa ba. Ƙarshen Allah ya ce ya gafarta mara ilimi, mai ilimi ko Allah ya ce ya tsine masa. A sai kenan in kana aiki, kana aiki kana dubawa ne, ba wai kana aiki ka raina kowa, sai kan kaji kowa sanin addini. To gaskiya wannan musulunci bai zo ba cika son irin wannan ba. Yace wala amina, ba wanda zai amintu ya yadda shi aikinsa yadda dare 100%, illa munafiqun, sai dai munafiki kawai.
Shi zai yadda kai kan duk aikin ka kai kawai, kai kan akan daidai ne kake kawai. Wannan ka ko munafurci a ciki, don dole akwai kasawa a ciki. Don Allah, a tafiyan mutum da mutane ya kamata duk abun da kake yi ka killace aikinka, sannan ka yi wa kowa fatan alkhairi. Ai akwai yaƙi da za ka yi da ɗabi'unka, yaƙi da ɗabi'unka ba sai da makami ba, kuma za a bi ka da ɗabi'u. Inda kana da ɗabi'a mai kyau, malam, za a bi ka. Amma inda ɗabi'a babu kyau, duk yadda kake da ilimin ka, inda ɗabi'a babu kyau, to wannan sai a hankali. Shi da suka ce wa ma yuhzaru min al-israri ala an-nifaqi wal isyani min ghairi taubatin. Haka nan da abun da ake kaffa kaffa da shi akan tabbatuwa, israr tabbatuwa ne, ala nifaqi akan munafirci, wal isyani da sabo ba tare da tuba ba. Bi qaulillahi ta'ala, shi ma ayi kaffa kaffa da shi, mutum ya tabbata akan sabo ba tare da ya tuba ba. To wannan ma mutum ya yi kaffa, mutum ya ji tsoron wannan. Da ko ruwayan hadisin, ko da ruwayan madogarin bai inganta ba, annabi cika wailul lil musirrina, da tsanin azaba ya tabbata ga wanda suka tabbata suna aikata sabo, sannan kuma kun mustakfiruna, sannan kuma sai su nemi gafaran Allah kuma akan abu su yi, sai su sake neman gafara, sannan kuma daga sun tabbata akan wannan. To wata ruwa ma ya ce wanda yake wannan kamar yana wa Allah izgile ne, ka san ba za ka bari ba. To wasu kuma suna dogara da hadisin da ake cewa duk sanda ka istighfar za a gafarta maka, ba don kuna zunubi ba. Ba ko hadisi na Muslim ba, ba don kuna zunubi ba da Allah ya rusa ku ya kawo wasu. To wasu da wannan, baka ji abin da annabi ya faɗa ba. To don haka ai dole ne mutum ya yi shi. To kowane abu yana buƙatar lugansa, ma'ana a gane wannan yana nuna maka duk aikin da kai sai ka yi zunubi, shine hadisi yake nufi a kansa. Ba da duk laifin da kuka yi kuna neman zunubi ba, Allah ya ce da ya tuge ku gaba ɗaya, shine hadisi yake nufi ba. Kuma kuna ke nuna mana a gane lafazin hadisi kuka kafin a fassara shi. Mutanen Annabi Ludu me suka yi Allah ya tuge su? Zunubin din suka yi Allah ya tuge su? Ba laifi suka yi Allah ya tuge su gaba ɗaya ba? Eh, amma hadisi kawai ba don kuna laifi ba, ma'ana da ba ku laifi, ma'ana da Allah zai ce da ku gaba ɗaya ba, haka hadisi yake nufi ba kwata kwata. Fasaran hadisi ya gabas, muka yamma. Ina fata ana ganewa. Wannan shi ke nuna mana a sai dole za mu yi kurakure. In kai kuskure, menene ya kamata kai? Saka nemi gafaran Allah. To haka wannan shine yake nuna mana ba mai tsoro wannan saiwa sai mutumin kirki. Sai Allah yake cewa walam yusirru ala ma fa'alu, muddi idan ba su tabbata akan abin da suke aikatawa alhali suna sane da shi. Wannan shi ke nuna mana duk abin da mutum yake yi, mutum ya ji tsoron bacin aikinsa. حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن زبيد قال سألت أبا وائل عن المرجئة فقال حدثنا عبد الله أن النبي قال سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Irin kuma abun da muke tare da shi a zamanin nan kenan. Wato malam, wani abu sai karatu. Wato in kaga wani wasu suna wani abu, wallahi malam, rashin karatu ne. Wasu kuma da gangan ko ruwa akan sun rai. Yanzu za ku duba fa yadda wani tabi'i yayi da wani dan uwansa, wannan kadai ya ishi mutum hujja. Yace shi Shuba daga Zubairu kala ya ce ya tambayi Abawa'il, ya tambaye shi, Abawalan tabi'i ne, mutumin Kufa ne, ya tambaye shi, ya ce masa, ya tambaye shi game da murji'a. Murji'a shine wanda su suka yadda a ɗabi'an imanin su in ka aikata babban laifi babu laifi, ko irin ƙarya ko irin zina, duk wannan baka yi laifi ba. A murji'a fa suna da wannan aƙidar. To shine wannan sai zo ya tambaye shi, tabi'i ne, ya ce kai ka yi karatu wajen sahabbai, ka bayi labarin su mana. Ma'ana shi yana so ya kuce su. Misali kamar yanzu mutum zai tambaye ka ya yan Tijaniya, akwai bambara ma ko ta wa'annan mutanen kaza kaza, ya samu gangara kenan ko. To ka ji mutanen kirkiyar da suke yi malam. Ai ba sai ka zagi a gidan wani ba, ba sai ka zagi wani ba, addini za ta ci gaba malam. Wannan babu shi a ɗabi'ar musulunci malam. Kaga anan tabi'i ne fa, sannan ko karatu wajen sahabbai yayi, amma da aka tambaye shi game da murji'a, kun san me yace? Yace to haddasani Abdullahi, malamin sa ne Abdullahi dan Mas'udu ya gaya mini, yace sibabul muslimi fusuqun, kushe mutum musulmi fasikanci ne, ba zan kushe su ba. Ka duba fa. Amma da wanda zai tambaye ka akan nan ɗariƙa yau ɗin nan magana ta gado ta Wannan yan gausu, yan kaza kaza, ma ya dinga yana ɗauko wani abun da bai san a kansa ba. Wallahi wannan ba haka addini yake buƙata ba, malam. Ina fata na gane ba. Wallahi malam, addini mai sauƙi ne, mu muke saka mu cikin wahala. Kaga murji'a, abun da murji'a suke, wannan yadda suke su, yadda suke na murji'a ɗin nan, wallahi malam, ko kwata kwata Tijjaniya ba sa yi, amma kaga ce ba zai zage su ba. Amma mu kuma yanzu daga an samu gangara kawai, mun samu gangara. Ya ce to zagin mutum musulmi fusukun, fasikanci ne. Sannan qitalu, yin fada da shi kuma kufurun, kafirci ne, amma butulci ne ake nufi da wannan. Ina fata ana ganewa. Amma don Allah yanzu ku duba irin social media nan, wannan ya fita ya zagi wane, wannan ya fita ya zagi. Kusa abin da muke, babban laifi da muke yi, wala fa mun kauce a Qur'ani fa. Qur'ani ma da kansa ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu adwan bighairi ilmin. Ko sahabbai suka ce, da sauran sahabbai suka ce, kaɗan Allah ya hana su su zagi kafirai da abun bautan kafirai, saboda za su zagi Allah ne. Idan suka zagi Allah, wa ya girgiro? Waye ne ma? Ka ce musulmai mana. Eh, to shi yasa fa Allah ya hana sahabbai kasu yi zage-zage. Amma ka duba abin da ke social media yanzu, mutum zai kira malami fa ya dura masa ashar. Eh, ko ba ka gani? Yanzu wannan shi ne abin da musulunci ya koyar? Wanda hakan nan za a fahimci addini? To kuma laifi wanda ya fara zagi malam, dama duk inda ana zagi, tun ana jin kunyanka, kai ma har za a koma kanka. Sannan kuma musamman malam, musamman duk laifin da mutum ya yi, idan ya mutu, ka bar shi kawai. Duk laifin da mutum ya yi, in ya mutu kawai, da idan karatu ya zo kai, za ka ce to lalle ga wasu wani abun da suke ba kyau, amma ka kira mamacin direct, ka ce masa kafiri ne, ɗan iska ne. Abun da ake suka gane, yana da mabiya ko bai da mabiya? Eh, mabiyan za su barka? Kai za su bar naka malamin? Eh, ba nemi fada ba? An nemi fada. To irin wannan fa mana abun da ba a gane ba. To mu kuma mabiya wanda muke sauta mu ɗauka kaman ko kowa suna ka, wallahi malam, duk wanda yake zagi, duk ilimin sa malam baya kan daidai, kowa ne shi. In dai zaka ɗauki mutum wacce mamaci ka ce masa wai dan iska ne, ga abun da ya kaza kaza kaza, musulunci bai koyar da wannan ba. Ka duba wannan fa, simple, ba shi amsa ko ba bai ƙara gaba ba. To kun ga wannan kenan yake nuna mana kuma da wannan ayar ake kafa ita. Musulunci ta ginu akan maslaha ne, ba akan zage-zage ba. Ina fata ana ganewa. Sannan kuma wasu abubuwa, akwai abubuwa da nake so mu ɗalibai mu gane. Kun ga takardun nan, takardu da ake rubutawa a wajen masabobi ko wajen ƙungiyoyi, to malam, wani lokaci mutum ya kiyaye su. Bari ɗauko mana kaɗan da za ku gane. Misali, ba a nan muna masaban Malikiya ba? Eh, misali fa, ba masaban Malikiya muke ba? Malikiya kam asali akan rubutun gaba da Imam Malik ya yi su, ko wasu ne suka rubuta? Ina so ku fahimci wani abu daga cikin wallafe-wallafe na wasu aƙidu. Tambaya, ku bani amsa mana. Muna masaban Malikiya ne, ko ce ni masaban Malikiya nake bi. To masaban Malikiyan nan, takardun gaba ɗaya Malik ya rubuta su, ko wasu ne suka rubuta? Eh, haka na aƙidu nan suke fa malam, haka na aƙidu suke. Misali yanzu ka zo ka ɗauka ce kamar Tijaniya, ai ba Shehu Tijani ba shi ya rubuta ba, ko shi ya rubuta? Wasu mabiyansa ne, wasu za su rubuta fa wani abun da suke buƙata a kansa. Ina fata ana gane. Wallahi akwai irin wannan, wasu ne za su rubuta, wasu za su rubuta, mabiyansa sai su rubuta wasu abun da suke buƙata. To wasu kuma za su rubuta kalamin da yake magana a kansa, wani kuma sai ya zo ya ƙare a kansa. Shi yasa wasu malamai suka ce mutum ya kame ma, in dai baka takamammen hujja ka abun da kake magana a kansa, wallahi ka kame. Don kiyama zaka je malam, ga ka nan gashi, ce wallahi shi bai faɗi wannan maganan ba. Wallahi malam, annabi ma an masa ƙarya, balle malami. Annabi fa an masa ƙarya. To fa yanzu idan mutum yana son ka, zai iya ƙirƙiro maka wasu abubuwa ma daban wanda baka san da su ba. Wallahi daban wanda baka san da su ba. To wani abu fa ya kamata mutum mu dinga muna kafa kafa a kansa. Ina fata ana ganewa. Ba hana kanka wani abu kai magana a kansa ba, amma wasu abubuwan nan kamar wallahi in ba mu yi hattara ba, wallahi zaka je kiyama ga kana ga mutum, wallahi shi bai faɗi wannan maganan ba. Ka duba wannan masabobi guda hudun nan, kowa ya faɗi magana, suka ce in dai zaka kafa hujja magana da hujjarsu, sai ka san inda suka ɗauko kafin ka ce Imam Malik ya ce kaza.
Kafin ka ce wane yake. Amma kuma yanzu zamani ya zo mana, kowa ma kawai malami ne, kowa zai faɗi abin da yake so, kowa zai zagi wane, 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 wane ya zagi wane. To haka Allah ya kare mu. Haka kuma an ce min kuma kara lokaci kuma yayi. To Allah ya samu dace. To da Allah yanzu abin da muke buƙata nan malam, jama'a kun ga game da tambaya aka masa akan wani aqida, amma ya ce shi ba zai zagi ba, zai yi kushe kushe ba, saboda shi zagin musulmi fasikanci ne, yin fada da shi shi kuma alama ne ta buturci. Bari mu karanta hadisi na ɗan sai mu tashi akan wannan babi. Haddathana akbarana Qutaybah ibn Sa'id حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس قال أخبرني عبادة بن صامت أنس صلى الله عليه وسلم خرج يخبر بليلة القدر فتلاها رجلان من المسلمين فقال إني خرجت لأخبركم بليلة القدر وإنه تلاها فلان وفلان فرفعت وعسى أن يكون خيرا لكم التمسوها في السبع والتسع والخمس. Hadisi na Anas ya ce Ubati bin Samit ya bani labarin sallama yake cewa man sallama ya fito zai ba su labarin dare Lailatul Qadri. Fatalaha rajulani, sai mutane guda daga cikin musulmai fatalaha suka harɗe, talaha suka harɗe ne suna faɗa tsakaninsu. Faƙala sanar ke cewa inni kharajtu li ukhbirakum, ni na fito saboda in ba ku labarin Lailatul Qadri, amma wa inna cewa al'amari talaha fulano wa fulano, wane da wane sun harɗe suna faɗa tsakaninsu. Farufi'at, sai aka ɗauke wannan daren. Wa asa, wataƙila, wa asa ko tabbas, duk malamai sun fasarta a hasa, an yakuna khairan lakum, zai zamanto muku alkhairi ne, amma iltamisuha, ku neme ta, fi sab'i wa tis'i wal khamsi, ma'ana a witiri ake neman sa, 21, 25, 27, 29, haka ake neman ta. To Allah ya samu dace. Abin da muka gane Allah ya ba mu lada, kurakuran sarki ya gafarta mana. Sai hadisin namun nan ko wancan karatun ya zauna, akwai wanda zai iya maimaita mana shi? Mu ƙara? To sai mu je sai alhadisu sani, bani ma hadisi na farkon ɗin tukun. Alhadisu awwal muka karanta na haqqul mubin an Huzaifa ibn Yamani radiyallahu anhu, an ce an karɓo daga Huzaifa radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yadkhulul jannata namamun. Kace mai yawan gulma shine mai yawan hada fada shine ko mai annamimanci, inda yana yawaita shi ba zai shiga aljanna ba. Rawahul Bukhari wa Muslim. Sai alhadithu thani, hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iyyakum waz-zanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Rawahul Bukhari wa Muslim. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. رواه البخاري ومسلم. Inna sai mu yi ko الحديث الثاني، الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن Fa inna zanna akdhabul hadith. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. رواه البخاري ومسلم. To bari in yi fasara. Muka ce hadisi na biyu daga shi Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sai da Allah tabbata gare shi ya ce: iyyakum wa zanna. Iyyakum fasara guda biyu, na muku kashedi ko na hane ku, duka zai iya ɗauka. Iyyakum wa zanna ma'ana na hana ku ko na muku kashedi da yawan zato. Ina tsammanin wane na kaza, ina tsammanin kaza, baka tabbatar ba. Saboda fa inna zanna, saboda shi wannan zaton da ake yi yana ƙaryata zancenka da kake tunanin din. Abun din ya zo ya fita ba yadda kake tunani ba, to ka zama magareci ko. To shi yasa duk abun da mutum ake buƙata ka yi, ka yi shi direct kawai. Amma in kana kokotowa, ka je ka yi bincike ka tabbatar lallai wannan abun ga yadda yake, magana haka take. Saboda dalilin wani ne ya kawo ƙara wajen ma'aiki, sai da ya gama ya ce to iyyakum wa zanna, ina muku kashedi fa game da zaton nan, na hana ku. Da aka bi aka samu labarin ƙarya ce, ba labarin ba. To kaga wannan ya kamata duk abin da kake yi ka tabbatar, kar ka yi zato, ina zaton wane yana kaza, a wannan ba hujja ba ne. Ka tabbatar kawai, ka bincika, in magana ya yadda ake buƙata shikenan. To wannan shine kenan ya hana mu a sake da ke nuna mana zato ko da ya tabbata, wasu suka ce zunubi ne, amma abin da ake buƙata kada mutum ya wando. Shi sai ce iyyakum wa zanna, na muku kashedi ko na hana ku yawan zato, saboda fa inna zanna, saboda shi wannan zaton da ake yi, akzabul hadith, yana ƙaryata zance, yana ƙaryata magana a yadda take. To shine kenan ce iyyakum wa zanna, na hana ku yawan zato, ko kuma na muku kashedi da yawan zato, saboda fa inna zanna, saboda wannan zaton, akzabul hadith, yana ƙaryata zance. Rawahul Bukhari wa Muslim. Al hadithu sani, hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an kabo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa zanna, na hana ku yawan zato, fa inna zanna, saboda shi zato, akdabul hadisi, yana karyata zance. Rawahul Bukhari wa Muslim su suka rubuta wannan hadisi. Akwai tambaya ko hadisin na farkon da na biyu? Da zargi, eh to duk kusan tafiyansu duk kusan abu ɗaya ne. Zargi da zato, ina zargin wane yana kaza, ina tsammanin wane yana abu kaza, ina fata na ganewa. Abun akwai bambanci kaɗan, amma duka babin su ɗaya. Eh, zargi da wane yana kaza, ina tsammanin wane yana kaza, akwai bambanci, amma kuma duk babin su ɗaya suke. Amma kuma zargi ya fi muni akan zato, ina fata na ganewa. Sannan kuma za su zama kusan duk abu tsaya, saboda mai zaton ma kusan duka duk zargin ne, duk ba tabbatar ba, ina fata na ganewa. To kaga sai na ba tabbatar ba. To don haka ni dai a gani naka duka tafiyan su kusan ɗaya ne, bambanci da wajen furtawa ko kuma kowa da irin yadda Hausansa yake, ina fata ana ganewa. Misali kamar yanzu duk abu ɗaya ne, zaka ga wani zai ce maka kusan duk fasaran ɗaya ne, sannan kuma duka duk abun ɗin ɗaya ne.
Misali yanzu kaman yadda muka yi bayani da Fulatanci, za ka ga abu ɗaya amma zai ka samu abun nan nasa daban. Kaman Fulatancin mu a nan gabas nan mai muke kiransa ba funange ba? Da Fulatancin Mali ba haka suke faɗa ba, gorgal suke faɗa. Ka kenan abu ɗaya ne, amma kaga an samu bambancin wajen yare. Kaga yamma muna kiransa hirnange, su kuma lettogal suke faɗa. Aiki mu muna kuɗe muke faɗa, su kuma golle suke faɗa, min dilli golle. To ka gani abu ɗaya ne, amma kaga fassaransa abu ɗaya ne, amma kowa da irin yarensa. Ina fata na ganewa. To ni a gani na kusan dukan abu ɗaya ne, amma yanayin furtawan kowa da irin Hausansa. Kaga kaman Hausa za ga wani yana da toliya ko? Wani Hausa suke faɗa toliya? Hausan Adamawa ne ko na Kano? Eh? To wani Hausa kuma sukunduma suke faɗa, ko ba ka ba ne? Toliya ɗin sukunduma haka suke faɗa. Wasu suna faɗa wannan ƙobri, ƙobri ko? Wasu kuma maƙengema suke faɗa, maƙengema, kuma duk abu ɗaya ne. Ina faɗa na ga to ni kai a gani na wannan ɗin duka tafiyan su ɗaya ne, da zargi da zato duk abu ɗaya ne. Allah ya samu dace.